أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin tufa. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like ɗin bidiyon idan ya fa'idantar da ku, sannan ku share domin 'yan uwa su amfana. Duk wata tufafi, wato sutura kenan ko kaya a wani Hausan, duk wacce take da alaƙa da ainihin kore kore haka, wato ruwan ganye kenan, a mafarki, to alkhairi ne, domin shi kore yana amfanarwa ne, baya cutarwa. A wanda ya mafarkin ya sa koren tufafi, ya sa kaya wanda kore ne, ruwan ganye ne, ko a ce green ne, to wannan mafarki yana nuni da mai mafarkin ma'aboci addini ne da kuma ibada. Idan kuma mamaci ne ainihin aka yi mafarki sai aka gan shi sanye da irin waɗannan tufafi, wato koraye, to wannan na nuni da ainihin kyautatuwar halinsa a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan kuma sashin masu fassara suka ce duk wanda ya ɗaura koren tufafi a mafarki, to hakan na nufin za a ba shi wani gado mai gwaɓi mai yawa insha Allah. Sannan haka ma ita ma farar tufafi, wanda ya mafarki ya sa fararen kaya, to hakan na nufin alkhairi gare shi. Eh, alkhairi ne gare shi, amma idan shi ba mutum ne ba mai sana'a ba, irin mazaunin gida haka, sai mafarkin ya sa fararen tufafi, kaman ko a ce mata mazauna gida wanda ba sa wani aiki haka mai ƙarfi ko aiki dai mai na ɗan wahala haka da makamantansu dai, ko kasuwanci na hada-hadan mutane, to wannan alkhairi ne ga mutum ya ga ya sa fararen tufafi. Idan kuma mutane ne masu hada-hada, kana daga cikin mutane masu hada-hadan sana'a, sai kaga kuma ka ɗaura ko ainihin fararen tufafi, to hakan na nuni da ainihin baɗalanka a dukiya, wato kana almubazzaranci da dukiya. Sannan duk sanda mutum ya ga ya sa tufa mai na alfahari, na alfarma a mafarki, to gaskiya yana nufin baɗala ne ga ainihin masu sana'a. In dai mutum mai sana'a ne, yana hada-hada na al'umma, sai ya ga ya sa tufa mai yawan na tunƙaho, na taƙama ko farare, to yana nufin ainihin yana yawan ɓarnatar da dukiya. Yauwa. Domin ko a zahirin rayuwa, shi mai aiki mai hada-hadan al'umma idan zai tafi aiki ba kayan alfarma yake sawa ba ko farare saboda gudun ɗaukan datti, yana sa kaya ne da za su mai daɗi a wajen aiki. Sannan wanda ya mafarki ya sa baƙaƙen tufafi, kuma shi a zahirin rayuwa bai saba sanya baƙaƙen tufafi ba, sai ga shi ya gan shi da baƙaƙen tufafi a mafarki, to wannan mafarki yana nufin mai mafarkin zai haɗu da abin da baya so, ko zai ji wata magana wacce za ta ɓata mai rai. Allah ya kiyaye mu. Amma idan mutum kuma ya saba sanya baƙaƙen kaya a zahirin rayuwa, sai mafarki ya gan shi sanye da baƙaƙen kaya, to hakan na nufin samun ɗaukaka ne da ainihin shugabanci da dukiya da sarauta tattare da wannan mai mafarki in Allah ya yarda. Sannan sanya baƙaƙen tufa a mafarki ga ainihin wanda ba shi da farin jini, yana da baƙin jini wajen al'umma, to insha Allahu in dai ya ga ya sa baƙaƙen tufa babu ko ɗigon fari a jikinsu, to da izinin Allah zai samu kwarjini insha Allahu. Hakanan idan mutum ya mafarki ya ga ya sa jajayen tufafi, to wannan ma yana nufin ainihin mai mafarkin zai samu wasu dukiya masu yawa wanda har za su isa a riƙa fidda musu zakka. To mai mafarki sai ya ji tsoron Allah, ya riƙa fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyansa. Hakanan jajayen tufafi ga ɗiya mace shi ma samuwar farin ciki ne a gare ta insha Allah. A wannan mafassara na mafarki mun ɗebo muku shine daga littafin Tadirul Anam fi Tafsirul Ahlam na ainihin Sheikh Abdulganiyu Annabalasi. A kan nan muka zo muku ƙarke daga fassarar mafarkin tufa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku share na bidiyon mu, sannan ku danna like idan ya fa'idantar da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.